الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 94, kuma za mu tashi fasalun filistihqaqi, wato fasalin da ke bayani akan cancantan wani abu. Abin da ake nufi da istihqaq shine raf'u mulki shay'in bi thubuti milkin qablahu bi ghairi iwad, wato ɗauke mallakan abu daga wajen wani saboda ya tabbata wani ya mallaki abun kafinsa, ko ba tare da an ba da wani abu. Kai ka je ka sai kayan wani baka sani ba, to shi mai kaya idan ya ga abun a hannunka, kai zai kai ƙara cewa ka ba shi kayansa. To don aka tabbatar da shaidu cewa kayansa ne, to za a karɓe abun daga hannunka a bashi, kai kuma ka je ka kama wanda ya sayar maka wannan kayan. To shine ake cewa istihqaqi, wato cancantan abu. Abun yana hannun wani, ana cewa nasa ne ko yana da awan nasa ne, a sai kuskure aka yi, ba nasa ba ne. To sai ka je ka kai kotu, in an tabbatar da naka ne sai a baka. Shi kuma ya je wajen wanda ya saya wajensa ko wanda ya bashi kyauta, ya je su ƙare ta can. To wannan babin zai mana bayani akan wannan. Malai ce wal mudda istiqaqa shay'in yulzamu bayyinatan musbitatan ma yaz'umu min ghairi taklifin liman tamallaka min qabli za bi ayi wajhin malaka, ولا يمين في أصول ما استحق وفي سواها قبل إيزار يحق، وحيث ما يقول ما لي مدفع فهو على من باع منه يرجع، وإن يكن له مقال قتلت بأن أتى بما يفيد عمله، فإن أتى بما يفيد عمله. Yace wal mudda'i, mai da'awan istihqaqa shay'in, cancantan wani abu, yulzamu, ana lizimta masa, bayyinatan, ya zo da shaidu, musbitatan, masu tabbatar da ma ya tsomo abin da yake riyawa cewa nasa. Mota ne a hannun wani ko gida ne a wajen wani, sai ka ce ai naka ne, to ka je ka kawo shaidun cewa naka ne. Shi mutumin ba ana tuhumansa ya sace ba ne ko ya maka ha'inci ba ne, shi ma ya gada ne ko ya saya ne ko ni ne ba shi. To sai ka ce ai abun naka ne, to ka kawo shaidu cewa abun naka ne. In ka tabbatar da shaidu, shikenan sai a baka. Shi kuma ya je wajen wanda ya sayar masa, su je su yi rikicin su daban. In kuma babu shaidu, to shikenan wancan bawan Allah zai riƙe kayansa. Sai ce min gairi taklifin, ba tare da an lizinta masa ba, min gairi taklifin, ba tare da lizimtawa ba, liman takallama, ga liman tamallaka, ga wanda ya mallaki abun, min qabli za, kafin wannan lokacin, mana kafin a yi da'awan na wani ne, ba tare da an lizinta masa bi ayi wace malaka, ta wace fiska mallaki abun ba. Wato shi wanda yake cikin gidan ko yake riƙe da gonan ko motar, in ka ce naka ne, to za a ce masa ya ka kawo shaidu ne, kuma shi ba za a ce ya aka yi mallaka ba. A'a, in ya ce nawa ne kawai ya wadatar, nawa ne, saboda ai ɓangare sai yana da ƙarfi, tun da abu a hannunka kam ai naka ne. Za ka ga riga a wuyan mutum kai tsammanin ba tasa ba ne, in wani ya zo ya ce tasa ne, ai shine zai kawo shaida. Shi ko ya ce ba tasa, tawa ne, ba tasa ba ne, shi mai cewa tasa ne, shi kenan. Tunda abu na hannunka, ba sai an lizinta maka to ya aka yi ka mallaka ba, ba sai ka ce ai na je Kano ne na sayi yadi na ba wa ne ya ɗinka mini ko maka, ba buƙatar wannan.
Saboda abu a hannunka yake. So kawai wane ya ce abun hannunka nan nasa ne, sai ka ce ba nasa ba ne, nawa ne, shikenan. Zai to kaji ya ce ba naka ba ne, ka je ka kawo shaidu. In ya kawo shaidu adalai guda biyu wanda suka tabbatar da nasa ne, sai a karɓi abun a hannun wannan sai a bashi. Sai aka ce wala yamina fi usuli mastuhiq wa fi siwaha qabla izari yahiq. Wala yamina, babu rantsuwa, fi usuli, a cikin usul, mastuhiq, na abin da aka cancanta. In an ce usul, kullum ina faɗa, shine gona, shine fili, shine shago, shine gida. Wato su wani ce musu usul saboda a kafe suke, abu ne a wuri ɗaya, ba manqul ba ne, ba wanda za a ɗauke shi a kau da shi a nan a kai shi. Duk lokacin da ka je ka dai, in gida ne za ka samu gidan a inda yake, in gona ce haka, in shago ne haka, in fili ne haka. To shi sake ce musu usul. To idan rikicin a usul ne, a gona ne, wani ya ce nasa ne, tasa ce, ko fili ne wani ya ce nasa ne, ko gida ne wani ya ce nasa ne, ko shago ne wani ya ce nasa ne. To rikicin a irin wa'annan abubuwa ne da suke kafe a ƙasa, wanda su ba sa ba a iya ɗaukar su a kau da su. To wala yamina, babu rantsuwa ga wanda ya ce nasa ne bayan ya kawo shi. In ya kawo shi kawai shi kenan, ba sai ya rantse ba, ba sai ya rantse ba, kawai za a ba shi abu. To ai shi sun fi rantsuwa ƙarfi, so ba sai ya rantse ba. Wa fi siwaha, in ko ba usul ba ne, ba gona ba, ba fili ba, ba shago ba, ba gida ba, ba wani kamfani ko gidan mai ba, to qabla izari yahiq, yana cancantan ya rantse qabla izar, kafin ɗebewa wanda aka kawo ƙara uzuri. Wato idan abin ya zama na kadara ne ko dabba, kamar a ce mashin ne ko mota kace taka, ko kuma abin nan waya ce ko riga ne, duk dai wayannan kaga ba usul ba ne. Sai ka kawo shaidu ya tabbata naka ne, to duk da haka ba za a baka ba sai ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa nawa ne. Haka wasu malamai suka ce. Amma in gona ne ko fili ko me, aka ce ba sai ka rantse ba, domin shi abu ne sananne, kowa zai zo ya gan shi, za a ce ai wannan gidan wane ne, ko wannan filin wane ne, ko makamancin wannan. To rantsuwan sai aka ce yana tabbata ne ko yana cancanta qabla al-izari, kafin izari. Menene izari? Shine bayan an kawo shaidu na da'awan cewa wannan abu ba naka ba ne, mutum ne ya kai ƙaranka ya ce motarka da kake hawan nan tasa ne, ya cancance ta. Aka ce ja ka shaidu, ya kawo shaidu adalai guda biyu cewa motar nan tasa ne. To a yanzu ba cewa za a kawo mota a bashi ba, a'a, za a maka izari. Abin da ake cewa izari shine a baka dama ko akwai wani abu, ko kana da wata magana, ko za ka iya kawo suka da wata hujja ta yadda zai warware shaidun mutumin nan. To da haka idan an gama ga shaidu sun tabbata lalle wannan abun da yake hannunka na Zaidu ne, ya kawo shaidu, to sai a ce maka kana da wata hujja da zaka tunkuɗe wa'innan shaidu. Shine ma'anar izari. Hal laka hujjatun tadfa'u biha hadhihi haula'i shuhud? Kana da wata hujja da zaka ture wa'innan shaidu? To kaga kile ce yana da shi, kile ce bai da shi. Idan ya ce yana da shi, sai a ce to kawo hujja. In ya ce bai da shi, magana ta ƙare. In ya ce yana da shi, sai a ce to me hujja? Zai iya cewa ai wa'annan shaidun da aka kawo dukkanin su mashaya giya ne, kaga ba adalai ba ne kenan, wannan yana shan giya, wannan barawo ne. To sai a ce to an baka lokaci, ka je ka kawo shaidun cewa wannan ɗan giya ne, wannan barawo ne. Sai ka kawo shaida. In ya kawo shaida, shi kenan, ce to wannan shaidun an riga fata su, shaidu biyu adalai sun shaida, ko ɗaya daga cikin shaidan yana da matsala ko dukansu. Sai a ce to wane fa sai dai ka je ka kawo su shaidun, wannan shaidun ba za su yi ba.
Saboda kada a je a yi hukunci ka ce ai ni ban yadda da shaidun ba ma, shaidun ba na gari ba ne, fasikai ne. Sai a ce to kana da abin da zaka faɗa? In ka ce shaidun ba su cancanta ba, adalai ba ne, to sai ka kawo hujjar cewa ba adalai ba ne. In ka kawo shi kenan, in baka kawo kuma za a maka hukunci, za a zartar da hukunci. To shine yake cewa fi siwaha, abinda ba usul ba, kamar wata kadara ko dabbobi, ya hek yana cancanta a yi rantsuwa qabla al-izari, kafin izar, shine kafin a ɗebe maka hanzari. Wasu suka ce ba'da al-izar, wato sai an ɗebe hanzari, kana da wata hujja baka da shi kwata-kwata, to wanda ya da'awan abun nasa ne, sai a ce to duk da ka kawo shaidu, wannan ya ce ba da hujjan da zai ɓata shaidunka, to ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa abun naka ne. Sai ya rantse, in ya rantse shi kenan, saboda abun a hannun wance yake kuma ana danganta masa, kuma ba barawo ba ne, ba sato shi ba, ba ha'inta yi ba, ya saya a wajen wani ne ko ya gada. To sai ka rantse, in ka rantse shi kenan sai a baka, in baka rantse ba kenan wancan sai ya rantse. Wannan shine izari. To sai ce malam, sai ce wa haisu ma yaqulu mali madfa'u fa wa ala man ba'a minhu yarji'u. Wa haisu ma yaqulu, yayin da zai ce mali madfa'u, ni ma da wata matun kuɗa, ba da abin da zan ture shaidan wannan wanda ya kawo ƙara. Kana da wata matun kuɗa da zaka ture shaidun nan ka lalata su, amma ba an sani sai an kawo shaida, ba wai da baki kawai ba, sai da shaidu a dalai. Sai ce a ni ba da wata hujja, ba da yadda zan yi da ture su, ba abin da zan faɗa a kansu. To sai a ce to kawo wannan abu, sai a kawo, sai a bawa wanda ya yi da'awan ya kawo shaidu nasa ne. To shi kuma ya zai wanda aka karɓa a wurinsa? Fa hawa shi alaman ba'a minhu yarji'u, yarji'u zai koma alaman ba'a minhu a bisa wanda ya sayar masa. In mota ne wani ya sayar maka miliyan 5, to ka koma karɓi miliyan 5 ɗin wajen da ya sayar maka, don motan ba tasa ba ne, ta wani ne, saboda ga shaidu nan an tabbatar. To kaga shi kuma in dama ha'inci ko wani ko sato ta yi, shikenan bai da wata magana. In kuma shi ma wani ya sayar masa, to zai ba wa wannan kuɗinsa, shi kuma wancan ya je karɓa a wajen wancan da wa'innan shaidun da suka shaida cewa na wani ne, wannan gidan na wane ne, ko wannan motar ta wane ne, ko babur na wane ne. To haka nan idan ma gidan ne usul ɗin, gida ko gona ko menene, shikenan aka ce to gashi nan wane yana da wannan nasa kuma ya kawo shaidu, akwai da za ka iya ture shaidun? Sai ce a ba zan iya ba. Baka da hujja za ka tunkuɗe? Sai ce babu. Sai a ce to kawo, ka je wajen wanda ya sayar maka ya mayar maka da kuɗinka. In ya ce bai yadda ba cewa na wane ne, to wa'innan shaidun sai su je su maka shaida wanda suka tabbatar da zai ne lalle an cancanci wannan abun ba na ku ba ne, sai ku mayar masa da kuɗinsa. A wani alƙali za a yi wani, in kuma ya riga ya yadda ya ba shi kenan. Sai ce wa in yakun lahu maqalun ujjila fa in ata bi ma yufidu umila. Wa in yakun lahu maqal, abun fada, ya ce mali madfa'u, ba ni da abun cin. Don ya ce yana da abun faɗa, ni ban yadda da shaidun nan ba, mutanen kirki ba ne, ba adalai ba ne, ujjila, a ba shi lokaci, shine a sa masa ajali, a ce to an baka sati ɗaya ko sati 2, ka je ka kawo mana shaidu adalai cewa wa'innan shaidun ba mutanen kirki ba ne, tunda ya ce bai yadda da su ba. Fa in ata bima yufidu umila, fa in ata, in ya zo bima yufidu, da abin da yake fa'idantarwa, umila, sai ya yi aiki da shi. Wato idan ya zo ya lalata shaidun kuma ya zo da shaidu adalai wanda suka ce lalle wannan mutum yana shan giya ko fasiki ne ko ɓarawo ne, to za a yadda, sai a ce to shaidun da ka kawo ba mutanen kirki ba ne, mu mun nemo su adalai ne suka ce mana mutanen kirki ne, to sai akwai abin da ba su sani ba, ga wasu adalai sun ce a mun gan shi a gidan giya yana shan giya. To kaga man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne ga wanda bai akan wanda bai sani ba. Saboda haka sai a karɓi shaidar mai jarhi. Dama idan aka samu ta'arud ko a ilimin hadisi ne aka samu karo tsakanin masu taskiya, taskiya shine a ce wani adali ne ko wani ba adali ba. To sai aka samu wayannan adalai biyu suka ce wani mutumin kirki ne, ba da matsala. Wayannan mutane biyu ko suka ce a'a, yana shan giya.
Wannan ya ce adali, wannan sun ce adali, wannan sun ce ba adali ba. To yanzu wa'anda suka ce yana shan giyan nan su za a yi da magana su, ba za a karɓi shaidun wa'annan ba. To amma idan wa'annan suka fi adalci, wanda suka ce ana shan giya, ai wanda suka ce adalai ne, to ba za a gabatar da wayancan da suka ce ba adalai ba ne sai sun yi bayanin me hujjan da yasa suka ce ba adalai ba. Shine al-jarhul mufassal kenan. Na ce wannan na kullum a gidan giya muke wuce shi yana shan giya, ko an kama shi ma ɓarawo, jiya ma an kama shi an mar duka ya yi sata. To kaga in sun yi wannan sai a ce to ku ku yi haƙuri, domin wayannan akwai abin da suka sani wanda ba ku sani ba. Amma haka kawai da ce a wannan ba mutumin kirki ba ne, to kuma mutanen kirki sun ce mutumin kirki ne. To kaga wanda suka fi su kirki, to wannan sai a yi amfani da maganan wa'incan. To saboda haka idan ya ce ina da magana a kansu, kuma ya zo da wata ka'ida, ma'ana ya zo da shaidu wanda suka ce lalle waɗannan wanda suka ba da shaidan nan suna da matsala, ba adalai ba ne, umila, za a yi aiki da hujjan da ya kawo, sai a ce abun ya ci gaba da zama a hannunka har sai waɗannan sun kawo su shaidu adalai ba waɗannan ba. Ka ci gaba da harka da motar ka kawai, in gida ne ka ci gaba da zama. Wannan adalci ne irin na shari'a, a baka dama in kana da abun faɗa akan shaidun wanda zai lalata wannan hukuncin ka faɗa, in baka da shi kuma a maka hukunci, an dai ɗebe maka uzuri ba. To sai ce wa malahu fi ajzihi ruju'u ala alladhi kana lahu al-mabi'u. Wa malahu ruju'u, ba yi da komawa, ala alladhi kana lahu al-mabi'u, ga wanda abun sayarwan ya kasance da a hannunsa. Wato ba zai koma wajen wanda ya sayar masa ya ce to ka biya ni kuɗina ba, fi ajazihi, na koma ba, fi ajazihi wajen gajiyawansa akan kawo shaidu na cewa wa'annan shaidun ba mutanen kirki ba. Zan ƙara fassara baitin ne. Wa malahu, ba yi da ruju'un komawa, alallazi kana lahu mabi'u, akan wanda abin sayarwa da ya kasance a wurinsa, wajen wanda ya saya a wurinsa, bai da daman ya koma ya ce biya ni kuɗi na, fi ajazihi, a lokacin da ya gajiya ya kasa kawo shaidu wanda za su tabbatar da lalata waɗannan shaidun su kai da ya yi. Misali, an ce to ga shaidu sun shaida mu adalai ne a wajen mu cewa wannan abu na wannan bawan Allah ne. Akwai abin da za ka ce a wannan fasikai ne ko mashaya giya ne, sai a ce to je ka kawo shaidun wannan. Sai je zagaya zagaya bai kawo ba, to kaga yanzu dole za a karɓi wannan abun. To in an karɓi wannan abun kuma ba zai koma wajen wanda ya sayar masa ya karɓi kuɗi ba. Me yasa? Saboda wa'innan da suka tabbatar da wannan abun na wancan mutumin ne da ya kawo ƙara, to su ne shaidun cewa an yi istihqaƙin wannan gonan ko filin ko gidan ko mota, cewa lallai na wane ne, an yi shari'a kuma an tabbatar na wane ne, ba naka ba ne kai da ka sayar masa. Saboda haka su ne za in ya ce ni ban yadda wani ya cancanci abun ba ko ya karɓi abun ba, sai ya ce to ga shaiduna na wannan su suka yi shaidan cewa abun ba naka ba ne, na wane ne. To idan sun zo sun ba da shaida sai a karɓa. To a can baya inda shiru yayi ya ce baya da yadda zai yi, bai bata wayannan shaidun ba, shikenan sai ya koma wajen wanda ya sayar masa ya karɓa. To yanzu kuma ya lalata su, ya karyata su, ya ce karya suke yi. To ta ya za a je kotu kuma a ce to ko ku zo ku masa shaida? Li'annahu kazzabahum fi awwali, saboda da farko ya karyata su. Kaga shi aurensa lalatattun shaidu ne, to bayan da za a kuma su masa shaida a ce ya koma wajen wanda ya saya wancan ya biya shi kuɗinsa. Kenan an yi shaida, an yi hukunci da shaidar shaidu fasikai kenan. Saboda haka ya jawo kansa kenan ko? Ya jawo kansa. Da cewa ni ma da abin da zan ce, sai ce to kawo ka koma wajen wanda ya sayar maka ka karɓa. Amma cewa ba mutanen banza ne, je ka ka shaidu, ya kasa ka shaidu, sai a karɓi abin kuma ba dama ya koma wajen wancan, domin wayannan shaidun sai za su mai shaida lalle an karɓi abun a hannunsa an ba wani. Yanzu kuma ya riga karyata su, ko sun ba da shaida sun masa shaida ba za a yadda ba, saboda ya ce makaryata ne ba mutane kirki ba. Don fahimta? Sai ce wal aslu la tawqifa fihi illa ma shubhatin qawiyatin tujalla. Yace wal waqfu wal aslu asali, din da aka ce asali gona, fili, gida, Kamfani, gidan mai, makaranta, shago da sauransu. La tauqifa fi, babu dakatarwa a cikinsa. In wani ya kai ƙara, bara a ci to ka daina amfani da gidan, ko ka daina amfani da shagon, ko kar ka raya gonan nan, kar ka noma ta, illa sai dai ima shubhatin, tare da wata shubuha, wata alama qawiyatin mai ƙarfi, tujalla, da ake bayyana ta. Wato sai dai idan wanda ya kai ƙaran akwai alaman yana da gaskiya, to shine za a ce to wane, yanzu ka daina hawa motar nan, domin akwai wanda ya kawo ƙara cewa motarsa ne, kuma akwai alama maganarsa tana da ƙarfi, to yanzu sai a ajiye mota, kar ya je lalata ta. Menene ƙarfin maganarsa? Kamar a ce ya kawo shaida guda ɗaya a adali, shaida adali guda ɗaya, kaga har yanzu dai maganar bata cika ba. Ko kuma ya kawo shaidu guda biyu amma ba a musu taskiya ba, ba a tabbatar adalai ne ko ba adalai ba, to kaga nan magana tana da ƙarfi, sai a ce a zo ka ajiye motar nan. Ko kuma shaidu adalai guda biyu wanda an musu taskiya amma ba ya izari ba, ba a ce ko yana da yadda zai yi tunkuɗe shaidun nan ba, duk za a karɓa, domin wannan shubuha ce mai ƙarfi. To amma in babu wannan, bai kawo shaida ba ko ɗaya, ballantana ma a ce adalai ne ko ba adalai ba, haka kawai yayi da'awa, to ba za a ce wane fita daga gidan nan ko ya daina hawa motar nan ba. Saboda in aka tafi a haka, to wani yana so ya cutar da kai, gidan da kake ciki duk duniya an sani naka ne, mallakar ka ne, sai je wajen alƙali ya ce nasa ne. To je ka kawo shaidu, to ba damuwa, a bani wata ɗaya. Sai a je a cewa mai gidan nan to tattara kaka da iyalanka ka fita, an kawo ƙaranka. Shi kenan bayan wata ɗaya sai zama bai samu shaidu ba, sai ce wannan ya dawo, ba cutar da shi ba. Ta shari'a ba haka. Ko kuma mutum ya tare ka a hanya kawai, shi kenan ya ce na bin ka miliyan 1, sai zai kawo ƙara, ba wata alaman gaskiya, to ba za a saurare shi ba ma, ba za a saurare shi ba. Saboda haka sharaɗin da'awa ya zama dama akwai hulɗa. Yanzu idan ka tare, na sha ba da misali, haka kawai wani mai kuɗi, kana miskini, ba kasuwa kake ba, ba ka mu'amala da shi, sai ka zo ka ce kana bin sa miliyan 100. Yanzu kamar Dangote haka kawai, kana miskini, ba kasuwanci kake ba, sai ka zo ka ce kana bin Dangote miliyan 100. Sai ka ga sai a kira Dangote Yola a ce to ya zo an kawo karansa, ko sauraron ka ba za a yi. Amma wanda yake sayan kaya a kamfanin Dangote, in ya ce yana bin Dangote miliyan 100, za a ce Dangote ya zo, domin yakan tura kuɗinsa dama a turo masa kaya. Kaga zai ce ya tura kuɗi ne ba a tura masa kaya ba, kaga nan akwai alaman me? Akwai alaman gaskiya, shine hulɗa. To wannan sai a kira shi. Amma in ba haka ba, ba wata alama, mutum yana jin haushin wani mai kuɗin unguwansu, ba sai dai ko da ce yana bin sa miliyan 2, shi ke sai ta kuma yan sanda a ce su aje a kira wannan mai kuɗi. Sai ya kira a duba kuma a samu ai ba haka ne, ya ɓata masa lokacin kuma an cutar da shi. Inda dama yana adawa da shi saboda ba a bashi wani abu, ko ya ƙi ya masa aure. To kaga shari'a ba za ta yadda da wannan, la darara wala dirar. To da haka sai an ga alaman gaskiya kafin ma a tsaya ma a kira wanda aka kawo ƙara. In abin ya zama shirme, ko kiransa ba za a yi ba, ballantana ya ɓata masa lokaci. To shine ya ce sai akwai hujja mai ƙarfi tujalla da ake bayyana ta, to nan ne za a ce to yanzu wannan gidan fa dole ana shari'a a kansa, ka daina amfani da shi, wannan motan ka daina amfani da wani abu kaza. Mun fahimta? Ko kuma abu muna magana akan asali ko akan usul, da gida da shago, ba za a ce ka tattara kayanka ka fita daga shago ba saboda an kawo ƙara, a sai an samu shaidu adalai guda biyu ko shaida adali guda ɗaya. Haka na abin da ya shafi gona ko gida kana ciki. To sai ce wa fi siwal asli bi da'wal mudda'i bayyinatan hadiratan fil mawdi'i. Wa fi siwal asli, in ko ba asali ba ne, wato ba gona ba, ba gida ba, ba fili ba, ba kamfani ba, ba shago ba, to wannan ana iya dakatar da abun bi da'awal mudda'i, da da'awan wanda ya kai ƙara, bayyinatan, shaidu, hadiratan, wanda suke nan, fil mawdi, a inda ya kai ƙara. Kaga kamar yanzu a ce abin nan mota ne ko agogo ne ko handset ne ko riga ne. So da haka sai kawo ƙara ce kuma yana da shaidu, yanzu zai je kira su. Kaga wannan ba bata lokaci ba ne, kuma akwai alama yana da gaskiya. Shikenan sai a ce to A ajiye abun tukun, kar a yi amfani da shi. Ajiye babur ɗin nan, mashin ɗin nan ba naka ba ne. Eh, kan mai keke NAPEP ne, wani ya kai ƙaransa, ya ce mashin ɗinsa ne, ba na mai tuka keken NAPEP ba ne. Aka je police station, ina shaidun kai? Ce bari je kira su, suna nan a cikin gari. Sai a ce to ya dakata. Kaga sai a je a kira su. Amma idan misali aka ce shaidun suna Lagos ne, sai ya je Lagos ya nemo su. To kaga nan sai a ce mai nafe, kai je kaka kama hayanka, in ya kawo shaidun za mu neme ka. Don kar ya ɓata masa lokaci, ya jawo masa asara, kuma bai iya kawo shaidun ba. Amma yanzu yanzu zai kawo shi kenan. Amma kaga yanzu idan fili ne, gida ne, ba za a ce ka fita ba. Ko da ya ce yana da shaidu a cikin gari, ya je kawo su tukun mu gani. Sai ya kawo shaidun an ga alaman gaskiya tukun. Ina fata muna fahimta. Wa ma lahu aynun alaiha yushhadu min hayawani aw urudin tujadu wa yuktafa fi al-hawd al-asli al-mustahaq bi wahidin adlin wal isnani ahaq. Wa ma lahu aynun, abun da yake da zati shine aini, kirikiri ana iya ganin sa. To alaiha yushhadu, ana shaida akan zatin nasa, akan ainihin abu. Wato za a zo da shi a ce wannan mota, za a je a duba gidan, wannan gidan, wannan filin, wannan keken, wannan rigan. Kaga yana da ainihi kenan, yana da zati. Sai shi sa ce min haiwani, na dabba, rago ne ko saniya ko raƙumi, au urudi, ko kuma wato abun nan urud shine abun nan kadara, sauran ƙanana ƙananan kadarori irin su handset, irin su abun nan takalmi ko riga ko keke ko babur ko mota ko makamancin wannan, tujadu da ake samun sa. Idan ana ƙara akan abu, kuma abun yana da zafi kuma ƙaramin abu ne, sai a ce to a kawo shi, ya ji a kawo. Misali yanzu handset ɗin da yake hannunsa nawa ne, to na ana buƙata a je a kawo, kai zo, ya zo da handset ɗin, wannan handset ɗin naka ne wannan? Eh. To waye shaidan ka? Sai a kirawo shaidu, sai su zo, wannan handset nawa? Su ce nasa ne ko ba nasa ba. Amma bara a ce bara a zo ana wani kwatance, kila ya zama shaidun suna tamanin wani handset ne daban, kuma ana bayani akan wani handset ne daban, ko ta mota ce daban, ko babur ne daban. Tunda za a iya kawo, sai a kawo. In za a kafa shaidu, ka zo ka kafa shaida a kansa, ka zo ka kafa shaida a kansa, gashi nan kana ganin sa, ka tabbatar shi ne. Kar a maka kwatance ya zama ba shi ba ne saboda ƙaramin abu. To sai an kawo kenan a gaban alƙali, ko ya je ya duba wannan abun kafin ya ba da shaida. Sai ce wa yuktafa fi hawd al-asl al-mustahaq bi wahidin adlin wal ithnani ahaq. Wa yuktafa, ana isuwa, fi hawd al-asli, a wajen karɓan asali, wato al-mustahaq wanda aka cancanta. Bayan an gama shari'a, ka cancanci wannan gonan ko gidan ko shagon, to yanzu su waye ne shaidan cewa an damƙa maka wannan abun? Aka ce ana isuwa bi wahidin, da shaida ɗaya, adadin adali. Amma wani zinani, shaidu guda biyu, a haƙu suka cancanta. A wajen mallakar abun sai shaidu biyu adalai, amma wajen an ba ka abun yanzu ya zama naka, wanda alƙali zai tura su zama shaida an mallaka maka, to ko shaida ɗaya adali yana iya yin haka. Domin bayan an yi hukunci akwai zartar da hukunci. In an ce motar ka ta hawa, yanzu an yi hukunci ta zai da shaidu a da guda biyu, to dole kuma a zartar, a ɗau motan a bawa Zaidu. To waye shaidan an ɗau motan a bawa Zaidu? Su ne wanda alƙali ya sa su je su bayar. To guda ɗaya yana wadatarwa. Kaga daga baya wanda aka kawo ƙara bai isa ya taɓa motan ba, ya riga an bawa mai wanda ya kawo ƙara. To amma da za a kafa shaidu guda biyu adalai, da ya fi akan guda ɗaya, amma ɗayan ma ya wadatar. Don wannan ba hukunci ba ne, hauzi ake ce masa, karɓa. Saboda haka an riga an karɓa. Saboda haka za a ga yawa za a yi mutum hukunci amma kuma ba a zartar ba. Ko a ce gonanka an ta wane ne, ba taka ba ne, yanzu an yi hukunci an karɓe ta an bawa ne. To amma an damƙa maka takardu, an yi takardu, an yi komai, an je an nuna. Haka nan idan handset ne, sai an miƙa masa tukun ya karɓa ko makamancin wannan. Sai ce wana ba ne wannan ko ne? Wana ba an hiyazati shuhudi tawafuqul khasmaini fil hududi. Wana ba ya isu ko ya mai An hiyazati shuhudi, daga karɓan shaidu, tawafuqul khasmaini, dacewan masu rikici guda biyu, fil hududi, a iyaka. Gona ne, wane ya ce ai ni gona na daga nan zuwa nan ne, wane ya cinye mini iyaka ko fili na ko gidana. Akwai ɓangaren gida da ake rikici, shi ya mamaye shi a nasa, shi kuma ya ce nasa ne. Aka ja aka yi hukunci, aka ce lallai kai iyakanka daga nan ne, wato rabin gonan kashi ɗaya cikin biyu naka ne, shi kashi ɗaya ne da shi. Da kuma yana da awar rabi ne nasa, rabin nasa ne. To da aka gama hukunci, yanzu ana son a je a shata iyaka, alƙali ya sa a shata iyaka, to kai ga naka, wannan ga nasa, na wannan ya fi na wannan. To su masu rikicin sai su da kansu sai suka je suka shata, suka ce eh lallai mun yadda, kowa ya yadda nan ne, kafin ma alƙali ya tura. Shikenan, ba sai an kai shaidu sun je sun shata ba, ba sai alƙali ya tura sun je sun yi. Inda suka yi ittifaqin kawai sai a rubuta, wani yana da kashi ɗaya cikin biyu, wani yana da kashi ɗaya cikin biyu, wannan kashi biyu cikin biyu, wannan kashi ɗaya cikin biyu, misali ne, ko wannan rabi, wannan rabi, inda da awan wani yana ga yafi wani. To shine ce tawafuqun dat tawafuqul khasmaini, wato yarjejeniyan masu rikici su biyu, da wanda aka kai ƙara da wanda ya kai ƙara, fil hududi, a wajen iyakan fili ko gona ko gida, na ba ya isu an iyazati shuhudi, daga karɓan shaidu, ba sai shaidu sun shata sun ce kai ga naka, wannan ga naka ba. Shi na alƙali ya huta da tura shaidu, sai a rubuta kawai iyayen da suka ittifa. Wa wajibun imaluha inil hakam bi qismatin alal mahajiri hakam. Wa wajibun, wajibi ne, imaluha, aiwatar da karɓa, wato a tabbatar an karɓa, inil hakam, idan alƙali, alhakamu shine alƙali, alhakim kin, inil hakam, idan alƙali hakam yayi hukunci, bi qismatin, da rabo, alal mahajiri, a bisa abun yi wa takunkumi ko abun mallakewa, abun mallakewa. Wato idan alƙali ya riba ya ce kai rikici ne wannan, kai daga nan zuwa nan shine naka, wannan daga nan zuwa nan shine naka, to dole a tabbatar da kowa an bashi nasa kafin hukunci ya gama tabbata. Kai ga naka, wannan ga nasa, sai a rubuta. Shikenan, nan gaba wani rikici bai zai taso. Yace wajaza an yuthbita milkan shuhida wa bil hiyazatin siwahum shahida in kana za tasmiyatin ma'rufa wa nisbatin mashhuratin ma'lufa. Wajaza, ya halatta, an yuthbita milkan, ya tabbatar da mulki, shahida, da aka shaida na wane ne, wa bil hiyazati, da kuma karɓa wanda shahida siwahu, wanda wani su shaida ba da shaida. Wa ya halatta alƙali ya tabbatar da mulki na wane ne wanda wasu mutum biyu adalai suka shaida na wane ne, sai wasu adalen kuma daban guda biyu suka shaida wane ya karɓi kayansa. Wanda suka yi shaidan ya karɓa daban, wanda suka yi shaidan nasa ne kuma daban. Lokacin da ake rikici ya ce nasa ne abun, to wasu shaidu ne aka kawo suka tabbatar da cewa nasa ne. To an gama hukunci nasa ne, amma an bashi ya karɓa. To da aka zo bashi ya karɓa kuma sai ya zama wasu shaidun ne daban, ba wanda suka yi shaidan nasa ne abun ba, suka kafa shaida, suka ba da shaidan cewa wani ya karɓa, suka zama masu shaidan cewa wani ya karɓa, ya halatta. Don wancan na hukunci ne, wannan kuma a tabbatar da abu ya shiga hannunsa ne kawai. Saboda haka wanda aka karɓa wurinsa bai da daman kuma ya ce zai sarrafa wannan mutum. Amma in kana za tasmiyati, idan filin mabocin abin nan kira ne ma'arufa, abun sani, wato tasmiya suna, sa suna, idan wurin ya zama mai suna ne ma'arufa sananne. Ka sa akwai wasu filayen da kawai a riga an san su, gona ce amma tana da suna, sai a ce wannan kandan wane ne, ko lidon wane ne, ko kwarin wane ne misali. To dama ya shahara da irin wannan, ko kwarin kaza. To kaga da an faɗi gonan ko filin, mutane sun riga sun sani kawai yana da ainihin suna sananniya. To shi kenan sai wani kawai, wani mutum da mai shaida cewa wane na wane ne, wannan wurin na wane ne. To da aka zo bayarwa kuma wasu daban suka shaida, ba wani matsala a ciki, ai ba rikici. Wa nisbatin, da dangantawa, mashhuratin, shahararriya, ma'lufa, abun sabawa. Wato gonan ko filin ko gidan yana da suna na musamman, Sannan kuma danganta masa, dangantawa wani din dama an sani yana cewa gonar wane ko filin wane ko gidan wane. Shikenan idan an yi haka, don an ya zama shaidun tabbatar da gidan na wane daban, shaidun karɓansa kuma su wane ne daban, wannan ba zai wato ba zai cutar ba. Sai ce wa mushtaril mithlihi mahma yustahaq muzamu mashhuri fa takhyiru haqq في الأخذ للباقي من المبيع وقسطه والرد للجميع. ومشتري المثلي wanda ya sayi abin da yake da misali, kamar in masara ne ka sai kwano 10, kaga in ka zo mayarwa za ka yi mai da kwano 10, shinkafa buhu ɗaya, shinkafa buhu ɗaya, shine misali kenan, abin da yake da misali za a iya sayan sa a kasuwa a kawo. To wanda ya sayi irin wannan mahama yustahaq, duk lokacin da aka cancanci abun a wurinsa aka karɓa aka ce ba nasa ba ne, aka ce na wani ne, wani mutum ya ce nasa ne, ba na wanda abu ba na wanda ya sayi abun ba ne. To mu'zamu mashhuriya, aka cancanci mu'zamu mashhuriya, mafi girman abun da ya saya din ko mafi yawan abun da ya sayan, fattakhiru haqq, ba shi zabi ya tabbata. Kun san mutum istiqaqi dama mallakansa kai ta hanyar halal, sai ya zama na kuma wani ya ce nasa ne, amma in sata kai ko wani abu ga wannan kaga ba sassauci a cikinsa. To wanda ya sayi misili abinda ana iya dawo da misalinsa, to da ya saye shi sai aka cancanci mafi yawan abun da ya saya, mafi yawan abun da ya saya, to an ba shi zaɓi. Kamar ka sayi buhu 10 sai aka cancanci buhu 7, buhu 7 ba na wanda ya sayar maka ba ne ba, saura nawa? Saura buhu 3. Ko kuma shanu ne, akwai babba akwai mai abin nan, ko da yake shanu gare shiga a nan. Shinkafa ne akwai fara akwai ja, kaga faran ta fi daraja, buhu ɗaya buhu 2, sai aka cancanci mai daraja ne. To kowane irin abu ne, ko bawa ne, wannan bawan ya fi daraja mai ilimi ne, wannan bawan kuma bai da ilimi, ka saye su su biyu, sai ɗayan ya zama na ba na wanda ya sayar maka ba ne, aka karɓa aka ba wancan. Yanzu an barka da me wanda yake ba mai ilimin ba. To idan haka aka yi, kana da zaɓi, shine fattakhayru haqq, wato zaɓi ya tabbata fil akhdhi, cikin karɓansa, lil baqi, ga abun da ya rage, min al mabi'i, daga abun da aka sayar masa din, bi qistihi, da rabonsa. Wato ka ce abun da ya rage din a bani kuɗinsa, a bani kuɗinsa, warraddu lil jami'i, ko kuma mayarwa gaba ɗaya. Wato ko a mayar maka kuɗinka duka, ko kuma a mayar maka abin da ya rage, wato kuɗin abin da wato ya rage a hannunka. Mun fahimta? Kana dama ka ce ka fasa gaba ɗaya mayar kuɗi, ko kana buƙatar abin da ya rage sai ka karɓi abin da ya rage, shikenan sai a mayar maka da sauran kuɗinka. Sai ce wa in yakun min hul yasiru mastuhiq yalzamuhu al-baqi bima lahu bihaqq yahiq. Wa in yakun minhu al-yasiru mastuhiq, wa in yakun mastuhiq, idan ya zama na abunda wato aka cancanta minhu da gare shi yasirun kaɗan ne, sai zamana a kashi uku kashi ɗaya ne wanda aka ce ba na wanda ya sayar maka ba ne, kashi biyu na wanda ya sayar maka ne, akasin wancan ko? Kaga wancan wanda yake da yawan shine ba na wanda ya sayar maka ba, sai aka ce ko dai a mayar maka da kuɗi abunda aka karɓan, ko kuma a warware cinikin gaba ɗaya. To wannan sai ya zama na ɗan kaɗan ne a ciki, kashi ɗaya cikin uku ne. Ko kuma wannan motar mai tsada, wannan mai arha, to mai arhan ne aka karɓa, mai tsadan an barka da ita. To idan ya zama na haka ne, yalzamuhu albaqi, abun da ya rage ya lizince shi, bima lahu ya da abun da yake wato cancanta. Yanzu a nan ba za a ce tun da kaɗan ne wanda ya rage, kamar misali, bari ne misali da masara, buhu 10 ne, yanzu buhu 3 ne kawai wanda aka ce ba na wanda ya sayar maka ba, kaga bakwai yana nan. Yanzu dole ne ka ce a mayar maka kuɗin buhu 3 kawai, ba za ka ce za ka fasa cinikin gaba ɗaya. Wato ai an samu majority, mafi yawa ai ina nan bai da matsala, ɗan kaɗan ne. To amma can da ya zama mafi yawa ne aka samu matsala, a barka da buhu 3, Kila buhu ukun ba su biya maka buƙata, sai ka ce kai na fasa gaba ɗaya, ko kuma ka ce a mayar min da kuɗin buhu bakwai ɗin. Wancan kana da zaɓi, amma wannan baka da zaɓi. Sai ya ce wa ma lahu taqwimu bi istihqaqi anfasihi yuraddu bil itlaqi in kana fi mu'ayyanin wa la yahil imsaku baqihi lima fihi juhil. Wa ma lahu taqwimu, abinda kimanta shi ake yi, bistihqaqi anfasihi, sai ka ce yuraddu, ana mai da shi bil itlaqi, saki babu kaidi, ko an yadda ko ba yadda ba, bistihqaqi, da cancantan anfasihi, mafi tsadansa. Wannan kuma kamar shanu kenan ko, shi ba misali ba ne, muqawwam ne. Yanzu idan ka ba mutum aron saniya, zai iya dawo maka da irin wannan saniya? Ba zai taɓa yiwa ba. Ko a shekara ɗaya aka haife su, ko a rana ɗaya, ko me, dole wani zai fi wani, ko wanne da irin halittarsa. To kaga wannan sai dai kima, a yi kiman ta biya ka kuɗi. To shanu guda biyu ne, kaga ɗaya ya fi mai daraja a kan ɗaya. To da aka zo sai aka ce wanda ta fi girman kalan ɗin kenan, babban sa ɗin, uwar garkin, shi ya fi girma. Sai aka ce ai ba na wanda ya sayar maka ba ne, wannan ɗan ƙaramin nan, karsanan nan, ita ce wacce take tasa. To kaga wannan muƙawwam ne, dole in an ce zo a kawo maka irin wannan saniyan, ba za a iya kawo maka ba. Da za a jera shanu 100 sai an samu bambanci, ba za a ce wannan daidai yake da wannan ba. Sai dai an ga dama musu kuɗin goro a saya, amma in an riga an cire babban, dole da kaga ana barka da ƙarami, ba za ka yi ya zama kuɗinsa kuɗin ƙarami ba ne. To sai ce duk wanda ya sayi abu wanda yake kimanta shi ake bai da misali, don yana da misali za a ce a mayar maka da me, da misali. To bai da misali, to tun da bai da misali kuma an cancanci wanda ya fi tsadan ya zama na shine ba na wanda ya sayar maka ba, to wannan za a mai da cinikin gaba ɗaya, kuma alal itlaqi, a bisa itlaqi ko bil itlaqi, sawa'un kun yarda a bar muku wannan ɗin ƙaramin, a yi ƙiman babban a mayar muku da kuɗi, to shari'a ba ta yarda ba, saboda a nan ya zama kamar wani sabon ciniki da a sake, ko ba ku yarda ba. Saboda haka shari'a dai ta ce wannan cinikin a wargaza shi, saboda muhimmin ɗin babu shi, abin da ya fi muhimmanci a cinikin babu shi, wani ya ce nasa ne kuma ya tabbatar da shi. Sai ce in kana fi mu'ayyani, idan ya kasance cikin abun ayyanawa ne, wato an san shi, shanu ne ko tumaki ko awaki, kaga ayyanannu ne, to wala yahil, baya halatta imsaku baqihi, riƙe sauran wanda ya rage, lima fihi juhil, saboda an ja za a jahilci kuɗin wanda aka karɓa. Saboda haka kenan kamar suna cewa al'aqallu tabi'u lil aksar, shi kaɗan ɗin shi ma zai bi mai yawan kawai. In dai an fasa cinikin kaɗan ɗin an cancance shi mai yawan kai, to kaɗan ɗin ma ya bi. Wanda wannan kimansa ƙila 100,000, wannan kimansa 30,000, sai na 100,000 aka ce ba nasa ba ne aka karɓa, ba za ka koma biya ka kuɗin ka ma, to na 30,000 ɗin ma ya haɗa ya biya ka kuɗin ka, saboda attabi'u tabi'un, shi wannan ƙaramin yana bin babba ne. Sai ce wa in yakun aqallahu fal hukmu an yarji'a fi hissatihi min ath-thaman. Wa in yakun aqallahu, in ya zama wanda aka cancanta shine mafi ƙarancin, shine dan kaɗan, tumaki ne guda biyu amma ƙaramar ne aka ce ba ta wanda ya sayar maka, babbar ta wanda ya sayar maka, ko shanu ne babban wanda aka sayar maka ne, na wanda ya sayar maka ne, amma ƙaramin ba shi ba ne, sai ba matsala a wannan. Shine ma'anan wa in yakun aqalla fal hukmu, hukunci an yarje ya koma fi hissati, a cikin rabonsa, min saman, na kuɗi, sai a mayar maka da kuɗin ƙaramin, saboda nan kuma babban shine ya tabbata. Wannan ba za a ce an sake wani ciniki ba, saboda an samu mafi mafi yawa ne. Saboda haka yin abun guda uku ne ko biyar wanda ake wa kima, sai aka ce ƙwaya ɗaya ne kawai aka ce ba na wanda ya sayar maka ba, guda ukun nan ko hudun nan nasa ne, to ya baka kuɗin wancan, ai kiman sai ya baka kuɗin wancan. Amma inda mafi yawan ne ko mafi muhimmancin aka ce ba nasa ba, to ƙaramin ma ya bi kawai ya mayar maka da kuɗinka gaba ɗaya. Ina fatan muna fahimta. Sai ya ce wa in yakun ala shiya'il mustahaq, Wa qabila al-qismata fal qasmu istahaq, fal qasmu istahaq. Wa in yakun, in ya kasance ala shiya'i, wa in yakun al-mustahaq, idan abin da aka cancantan ala shiya'i, a bisa watsuwa ne, al-musha'a yake nufi, wato kamar ce gona ce ba a riba ta ba, kai kana da rabi, wane yana da rabi, sai je sai da nasa rabi, amma fa ba iyaka an ce ga nasa, shi sai ya yi da rabi, yanzu sun zama su biyu da wancan abokin tarayya ka. To in ya zama irin wannan ne, sai aka ce ai wannan ɗin rabin ba nasa ba ne, na kawunsa ne ko na yayansa ya je ya sayar. To kuma shi wannan rabin, wa qabila al-qismata, shi musha'in abin da yake watsin kuma yana karɓar rabo, fal qasmu zai istahaq, to rabon ya tabbata, a riba biyun ya tabbata. Wato su biyu suke da fili ko gona misali, sai dai sai da filin gaba ɗaya ko gonan gaba ɗaya wa wani, sai wancan sai ya ankara, sai ya ce to ai rabi ba nasa wani, rabi na wani. Kaga dole ga shaidu kuma za a mayar masa da rabin. To kuma kaga wannan yana iya karɓar rabuwa, sai a je kawai alƙali sai a shata a riba, sai a ce to kai ga rabin ka nan yanzu an ware maka, shi kuma wancan shine, wannan shine rabin ka. To kaga sai ya koma wajen wanda ya sayar masa ya biya shi kuɗin rabin, ya biya shi kuɗin rabin. Wannan shine ake cewa musha'i, abinda ba a riba ba, kun mallaka ku biyu ko ku uku amma ba a riba ba, kaman gona da fili da makamancin wannan. Sai ya ce wal khulfu fi tamassukin bima baqi bi qisdihi mimman kishamuhu tuqi. Wal khulfu, malamai sun yi saɓani, fi tamassukin, wajen karɓa, bima baqi, da abun da ya rage, bi qisdihi, da rabonsa, mimman kisamuhu tuqi, daga abun da rabonsa ake kiyaye shi, wato abun da baya iya rabuwa. Abu ne baya iya rabuwa, shi yana da rabi, kai yana kana da rabi, sai je sai da shi gaba ɗaya matsayin nasa ne. Sai ka ce wanda ya siyan rabin ba nasa ba ne, ka kawo shaidu. Ta yanzu da ka kawo shaidu, za a raba wannan abun ne tunda baya rabuwa. Misalin sa kamar bishiya, bishiyan mangoro ne guda ɗaya, to za a zo a sare ta ne a ce kai ai an hana ka ta kenan, mangoro mai yaya. Ko bawa ne za a yanka shi biyu ne, ko saniya ce za a raba ta biyu? Ba za a raba ba. Kaga wannan baya iya karɓar rabuwa, shine mai man samu hutufi, abinda ake kin raba shi, abinda bai zai a raba shi ba. To idan bai zai yi a raba shi ba, to ya za ka yi? Za ka ce a biya ka kuɗin ne, shi ya ɗauki rabin, ko kuma za a ce ba a yadda ba wance mayar masa kuɗi? Kun gane bambancin wancan da wannan? Yanzu idan fili ne wanda kake mallakan filin tare da shi, ko siya ko gado ko makamancin wannan, sai je sayar duka a matsayin nasa ne, sai aka kai ka gane, sai aka mayar maka da rabin ka, ba za a zo a iyaka ba a ce kai kana da rabi, ga rabin ka nan, shi kuma wancan ya riƙe rabin wancan ya biya shi kuɗin rabi. Kaga shi kenan yanzu kai baka da alaka da shi, kun riga kun yi iyaka. To sai zama nan abun ba mai raguwa ba ne, bishiyan mangoro ne ko bishiyan ayaba ko abarba ko tuffa ko bawa ne ko saniya ce suka gada su biyu ko suka siya su biyu. To yanzu idan ya zamana cewa rabin an tabbatar naka ne, kaga musha'i ne kenan, ba za a nuna wani ɓangare na saniyan na a ce ita ne naka ba. To shin shi ma za a iya ribawa? Ai za a iya barinsa ya yi tarayya da kai, ko kuma za a ce a mayar masa da kuɗinsa? Misali, za a iya cewa to shikenan yanzu rabi naka ne, shi wannan bawan Allah da ya saya ya karɓi kuɗin rabi wajen wanda ya sayar masa, yanzu a saniyan kun zama ku biyu, rabi da rabi, kai kana da rabi, shi yana da rabi. Za a iya yin haka? Ko kuma dole sai dai a ce wancan ya biyar masa da kuɗinsa gaba ɗaya, ya zama yanzu ku biyu da wancan ɗan uwan naka ko kuke da saniya? To shine malamai suka yi saɓani. Amma abin da yasa suka ce ba za a yi haka ba, ba za a ce kai kana da rabi shi yana da rabi ba, ya je karɓi rabinsa ba, saboda in kana son kai tarayya da wannan ya zama saniyan ku biyu ko raƙumin ku biyu ko motar ku biyu, don mota ma ba ta iya rabuwa, to kila wannan ɗan rikici ne, in kun ce za ku haɗa ya zama motar ku biyu ne, to za a dinga samun matsala a tsakanin ku. Kila in an zo gyara zai ce shi bai san da wannan ba, sai an zo raba kuɗi tukun abin da ta samo sannan ya ce a riba da shi. Don saniya ne ba ta lafiya, ce shi bai zai ba da magani ba.
To kaga a nan ne wasu suka duba wannan suka ce a'a, sai dai a mayar masa da kuɗinsa gaba ɗaya. Shi wannan da yake da rabin, wanda ya kai ƙara, in yana so sai ya biya kuɗin wannan rabin kawai, saniya ta zama tasa gaba ɗaya ko mota ta zama tasa gaba ɗaya, tunda abin ba a iya rabuwa. Amma da yana iya rabuwa, sai ya raba a bashi rabonsa kawai. Ina fatan fahimta. Yace wa in yakun fil fai'i malul muslimi fa huwa lahu min qabli qasmi al maghnami, wa in yakun min ba'di ma qad qusima fa huwa bihi aw la bima tuqumima. Wa in yakun fil fai'i, in ya zama a cikin ganima malul muslimi, akwai dukiyar musulmi, kamar kafurai sun ƙwace maka dukiya, sai aka je aka ci su da yaƙi, sai aka ɗebo ganima, sai zama hadda kekenka a ciki ko babur ɗinka ko riganka ko sulkenka ko takobinka cikin ganiman da aka kawo, to fa hawa da shi ya fi cancanta da wannan abu min qabli qasmil maghnabi, kafin a raba ganima. Da aka kawo kafin a raba ganima, sai ce ga can sulke na, rigan yaƙi na, ga can takobi na, ga can raƙumi na. To sai a ce ɗauki kayanka, lokacin ba a raba ganima ba, ya nasa ne, kowa sani, sai ya ɗauka. Amma wa in yakun min ba'di ma qad qusima, in kuma ya tashi bayan an raba ganima sai ce ai rigan da aka baka nan tawa ne, ko dokin da aka baka nawa ne, ko takobin da aka baka nawa ne, a wurin yaƙin na yadda shi, ko kuma an ribato shi, abin da an ƙwace min shi ne kafin a je yaƙi, to wannan fa hawa bihi aula, ya fi cancanta da shi, amma bima tuqwima, da abin da aka yi kimansa, wato sai da kuɗi. An riga an bawa Zaidu riganka a rabon ganima, sai da aka riba sai ka gane. To yanzu za a sa Zaidu dole ya sayar maka, za ka karɓe ta wajen Zaidu amma da kuɗi, yanzu siya za ka yi. Ya an yadda ka karɓe ta ɗin, amma ka ba da kuɗi, saboda Zaidu yanzu shi zai yi asara idan ka karɓe ta, ya riga mallake ta. Lokacin da ya kamata ka ɗau kayan ka ba kuɗi ya wuce, a riga an raba ganima. In kuma an ce ba za a sayar maka ba, zai ya ci gaba da sa rigan, duk lokacin da ka gan shi za ka ji haushinsa, don kana son kayanka. Saboda haka kana son saya, shi kuma a tilasta masa ya sayar maka da kimanta, amma za a zo a mata kima ne, a ce za ta kai kaman kaza, dokin nan zai kai kaza, makamin nan zai, sulkin nan zai kai kaza, haka za a yi kimansa, sai a baka, sai ka biya wannan kima ne. In ko kace ba za ka biya ba, to ka bar masa kayansa, don ya riga zama rabonsa na ganima. Wa mushtarin wa ha'idun ma saqa man ummina la yu'khadhu minhu bithaman. Wa mushtarin, wanda ya saya, wa ha'idun, da wanda ya karɓa, kamar an bashi kyauta, ma saqa man ummina, wanda ma abunda man ummina, wanda aka amince da shi, saqa ya kora. Kafirin da aka bashi amana ya shiga garin musulmi, sai zai kora dukiyar wani, kai kuma sai ka je ka saya ko aka baka kyauta, to la yu'khadhu minhu bisaman, ba a karɓansa bisaman, wato ainihin da kuɗi, ba a karɓansa daga wanda ya mallake shi, wato da kuɗi, a mayar masa kayansa kawai. Duk kun bashi amana ne, kun bashi amana, sai zo ya shiga sai kora dukiyar wani, kai kuma kawai ka je ka saya, to za a ce a mayar mai dukiya dukiyarsa, kai kuma ta shafe ka, tunda kana cikin ƙulla wannan wato ainihin amana, kana cikin ƙulla amana. Sai ce wa yu'khadhu al-ma'khudhu min lissin bila shay'in wa ma yufdi bima qad buzila. Wa yu'khadhu al-ma'khudhu, ana karɓan abun karɓa, min lissin, daga wajen dan fashi, bila shay'in, ba tare da wani abu ba. Dan fashi ne zai fashi, sai aka kama shi ko kuma aka gan shi a hannun wani, to sai ka karɓi kayanka, ko kobo ba za ka bayar ba. Shi kuma ya je ya samu ɗan fashin, in saya wajen ɗan fashi ya je karɓa, amma za a karɓi kayanka. Wa ma yufda, abinda aka fanso shi, shi kuma ana karɓa daga wajen masu fashin kenan, ana karɓansa ne bima qad buzila, da abinda aka bayar. Yan fashin sai zama suna da shauka, suna da ƙarfi, amma kayan kuma na Zaidu ne, kai ka sani ba yadda za a ƙwace kayan nan. Kayan nan ya kai 100,000, sai ka ce in ba ku 10,000 mana ku mayar mana da kayan nan, sai suka yadda. Yanzu in za a karɓi wannan kayan, sai an mayar maka da 10,000 ka. Ba za a ce kawai a karɓe shi haka banza ba, a ai kai taimako ma kai, tun in ba don haka ba za a iya karɓan kayan wajen ɗan fashin ba. Amma in kwatowa aka wajen ɗan fashi ba tare da an ba da kuɗi ba, ba za ka ce a biya ka kuɗin kwatowa ba, don kai taimako ne, ka taimaka ne, ka yi aikin alheri. Saboda haka mai kayan sai a bashi kayansa ba tare da wato.